Wannan yaron da kuka gani a bidiyon nan yana ƙona wa mana banoninmu, yana sa musu wuta. Ƙanin profeso ne wanda ya fito yana kafa hujja da maganganun da Naja'atu ta yi akan Profeso Isa Ali Ibrahim Pantami. Wannan ƙanin shi ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya zo yana ƙona mana banoninmu a matsayinsu na su masu gwamnati. Mu kalli wannan mai ƙona wa mutane banoni, wanda ya ɗauki banoninmu yana sa musu wuta. Sai mu ba ku labarin waye shi.
Abin da ya ɗaure min kai cikin wannan bidiyo, yanda ya ayyana wannan mai ƙona bana na Professor Pantami a matsayin ɗan uwansa, ƙaninsa, har ma ya ce uwa ɗaya uba ɗaya. Abin akwai abin mamaki, akwai abin baƙin ciki, akwai abin tashin hankali a ce ɗan uwan malam. Jama'a, mu saurara kuma mu kalla har ƙarshe.
Wannan yaron da kuka gani a bidiyon nan yana ƙona wa mana banoninmu, yana sa musu wuta. Ƙanin profeso ne wanda ya fito yana kafa hujja da maganganun da Naja'atu ta yi akan Profeso Isa Ali Ibrahim Pantami. Wannan ƙanin shi ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya zo yana ƙona mana banoninmu a matsayinsu na su masu gwamnati. To muna kira ga hukuma, muna ƙara nuna mata cewa waɗannan mutanen su ne suke cakalan mutane kullum. Babu dama, dokar ƙasa ta ba wa kowane ɗan ƙasa 'yancin ya bi wanda yake so, ya tallata wanda yake so. Ina ruwanka da kayan mutane? Yanzu idan kayan jam'iyyar ka ɗauka kana ƙonawa, zai ce maka wani abu? Ba wanda zai ce ma wani abu. Me ya haɗa ka da ɗaukan banoninmu kana ƙonawa? Kai kanka, ranka ya daɗe profeso, ya kamata ka ga abun da wannan yaron ya yi. Wannan abun da kuke yi wallahi ba siyasa ba ce, kuma duniya za ta gani, kuma mutane sun riga da sun fahimci su wane ne masu neman fitina. Wala ba za mu fitina da ku ba, kuma muna da yaƙinin al'umman gari ta san waye ku. Al'ummar gari ta riga da san wani irin mutane ne ku. Ita demokaradiyya da kuka an yi ta, billahi lazi babu yadda ka iya da mutum. Duk matsinka da zaka yi, duk cin mutuncin mutum da zaka yi, duk lalata masa kayansa da zaka yi, ka sani ba za ka iya canza komai ba. Ku ne shaida, duk abubuwan da kuke yi, kage da sharrace sharrace da cin mutunci da taba mana kayayyakinmu da kuke yi, me suke ƙara mana? Wallahi sai farin jini. Ba abun da suke ƙara mana sai ɗaukaka da mutunci a wajen jama'a. Don haka muna kira ga hukuma, lalle lalle a yi bincike akan wannan abun kuma a ɗauki mataki a kansa, don ba za mu yadda ba. Wannan haƙƙinmu aka take, kuma ba za ta taɓa yiwuwa ba. A matsayinmu na 'yan adawa, babu yadda za a hana mu nuna abin da muke so.
Idan na yi kuskure, ‘yan uwa, a yi min uzuri. Tsokaci da ne a farko, na saurari bayanansa kamar yadda muka saurara tare da ku, ya ambaci cewa wannan matashi da ke ƙona faston Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ɗan uwan Profeso ne. To alhamdulillah, ni a jihar Gombe akwai profesoci da yawa, kuma wannan laifi ne babba wanda ya kamata a kama sunan 'yan uwansa da duk wanda aka sani makusantansa ne domin su gargaɗe sa, hukuma kuma su yi abin da ya kamata akan wannan al'amari. Sai dai shi wannan bawan Allah matashi da ke wato kare muradun Professor Isa Ali Ibrahim Pantami bai ayyana sunan wani profeso ba ne. Ni abin da ya fara zuwa a raina shine ɗan uwan profeso ne kuma Isa Ali Ibrahim Pantami, domin ni shi kaɗai na sani a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Gombe. ‘Yan uwa masu ƙima, akwai buƙatan wannan matashi ya fito ya ƙarin bayani dangane da cewa ɗan uwan profeso wa, tunda ba ya ayyana sunan Profeso Isa Ali Ibrahim Pantami ba ne, ba za mu yi gaggawan yanke hukunci ba. Amma cikin 'yan takarkari ba mu san wani profeso ba bayan Profeso Isa Ali Ibrahim Pantami, ko da ko 'yan jam'iyyan adawa ne, wanda wannan bayanai nasa babu mamaki al'umman jihar Gombe su fahimci inda ya dosa da wanda yake nufi. Amma ya sani mabiya da masoya Profeso Isa Ali Ibrahim Pantami suna nan a kowane lungu da saƙon wannan ƙasa tamu ta Najeriya, kuma suna bibiyan su, kuma suna ganin abubuwa da al'amuran siyasan da ke tafiya a jihar Gombe. Yana da kyau in za a yi magana akan wani profeson a ce profeso wane, domin in mun ji profeso daga bakinsu mukan ɗauka Pantami ne. Wassalamu alaikum.